Bayan haka, ina wa kaina da ku ƴan uwana musulmi wasiya da takawa da tsoron Allah da bin dokokin Allah da nisantar abin da Allah ya hani. Allah ta'ala ce: ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha, ya ku masu imani, ku kiyaye dokokin Allah, ku ji tsoron Allah, wa qulu qawlan sadidan, in za ku faɗi magana, ku faɗi magana kyakkyawa. Yuslih lakum a'malakum, in kun yi haka Allah zai inganta muku al'amuranku, wa yaghfir lakum dhunubakum, zai gafarta muku zunubanku. Wa man yuti Allah wa rasula, lalle wanda yi da'a ga Allah da manzansa, faqad faza fawzan azima, lalle ya rabota rabo mai girma. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana shi da sahabbai sun je wucewa ta hanyar kasuwa, sai ma'aikin Allah ya ga wani ɗan akuya ƙarami mushe a gefe a yashe. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo wucewa sai ya tsaya kusa da wannan ainihin mushen ɗan akuya wanda yake kunnensa a yanke. Sai manzan Allah ya tsaya sallallahu alaihi wasallama, sai ya kama kunnan wannan ɗan akuya, sai ya ce wa sahabbai: ayyukum yuhibbu an yakuna lahu hadha bi dirham? A cikin kowa yake so za a bashi wannan a saida masa dirhami ɗaya, kwandala ɗaya? Sai sahabbai suka ce: ma nuhibbu annahu lana bi shay, me za mu yi da wannan ya ma'aikin Allah? Ai ko kyauta aka ba mu, ba mu buƙatar shi, ba ma buƙatar shi, ko kyauta aka ba mu. Sai ya ce: atuhibbuna annahu lakum? To ba sai kun biya ba, za a ba ku kyauta din, za ku karɓa? Qalu wallahi law kana hayyan kana aiban, ya ma'aikin Allah, wallahi ko a raye yake wannan yana da aibi, ba ga kunnansa ba, innahu asak fa kaifa huwa mayyit, yana da aibi ko a raye, bare kuma mushe. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya gaya musu wani darasi, wani karatu wanda shine manufar tsaye da su akan wannan. Ma'aikin Allah ya ce: fa wallahi lad dunya ahwanu ala Allah min hadha alaikum. Ya ce: wallahi na rantse da Allah, duniyar nan da kuke ganinta a wajen Allah ta fi ƙasƙanci fiye da wannan ɗan akuya matacce mai yankakke kunne da kuke ganin ƙasƙantacce ne a wajen ku. Duniya baki ɗayanta a wajen Allah ba ta da kima kamar yadda wannan bai da kima a wajen ku. Yanzu ba gashi muna rayuwa a duniyar, amma wannan rayuwar ba ita ce hakikanin rayuwa ba. Suna ne kawai ake ce ana raye, amma ka bari ka je lahira za ka san hakikanin rayuwa a can take. Don me? Saboda ce rayuwar da in ka tafi ka tafi, in ka tashi a lahira kuma shikenan. In alheri ka samu har abada ba yankewa, in sharri ne Allah ka tsare mu, har abada ya dawwama kenan. Ina tunaninmu yake? Wannan rayuwar nawa muke a cikinta? Kwana nawa muke a duniya? Duk abin da za mu yi don mu samu duniya, kwana nawa za mu yi in mun samu? Amma ana gaya maka wa inna daral akhirata lahiya alhayawan, wannan huwa ita ce rayuwar ba. Za ka samu nan ɗin, amma kwana nawa za ka yi? Ka tuna can rayuwar ita ce haƙiƙar rayuwa. Sai ce laukanu ya'lamun, da mutane suna ganewa, da suna fahimta, da sun gane rayuwar lahira ita ce rayuwa. Za ka yi 60, 70, 80, 100 a nan, can kuma nawa za ka yi? Babu adadi. Ka samu sa'ada da tsira a can shi ya fi maka? Ko kuma a'a, ba ka da ma'aunin da za ka gane cewa wannan ƙanƙanuwar rayuwa ba komai ba ce, bai kamata ka yi abin da zai sa ka hasarar waccan ba. Ƙarshen dai abin da ke duniyar wargi ne da wasa. Me wargi da wasa? Shine duk abin da ake yi a duniyar nan ba gaske ba ne, gasken yana zuwa. Shine in ka mutu za ka ga haƙiƙanin abin da yake gaske. Ya ce wa inna daral akhirata lahiya alhayawan, ai alhayati da'ima. Lahira ita ce haƙiƙanin rayuwa, domin can ake dawwama, an tafi ba a dawowa kuma ba ƙarewa. Allati la zawala laha wala inqida, bal hiya mustamirra abadul abad, ita ce mai dawwama har abada. To wanne zaka auna, wanne zaka fifita in ka auna a ma'aunin hankali? Duniya ka rufe ido a kanta, ka yi abin da bai dace ba, ka yi abin da zai sa ka taɓar da wancan, kai hasararta, in kana da hankali, in kana ganewa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi tafsiri, yayi bayanin waccan aya da Allah ya gaya mana da ya ce bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Ku dai mutane kuna fifita rayuwar duniya, alhali can gidan lahira din shine khairun, mafi alheri, wa abqa, mafi dawwama. Me mafi alheri? Me alherin da yake can wanda ya kamata ka hango don kar ka rudu da wannan? Shine manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallama, Yace ma akhadhat ad-dunya min al-akhirah, in ka auna duniya da gidan lahira, ya ce illa kama akhadha al-makhit ghumisa fil bahri min ma'ihi. Lahira da ake gaya maka, in ka auna da duniya, duniyar bata wuce ka ɗauki allura ba, ka je bakin teku ka tsoma allurar, sai ka duba ka ga me ka rage tekun da shi, ba komai. To haka duniya take, inda za a ɗauke ta a sa ta a lahira bata kai bakin allura ba. Ku saurara mutane, farkon abin da in an sanya mutum a kabari yake lalacewa, yake fara riɓewa, shine cikinsa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faman istata alla ya'kula illa tayyiban falyaf'al. Duk wanda zai iya, to lalle ya ci halas, saboda farkon abin da zai riɓe a kabari ciki ne. Abin da ka ci ɗin nan shine zai fara lalacewa.